BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Kai.
Malam, kusan awa 1 kenan. Ka kasa tura kuɗin, kuma ka ce asibiti za ka kai maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A, ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma, za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya yi rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Ga masu ƙorafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Jama'a ku taho, harkar data nan ne matsaya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Haba Karima, yaya za a yi in kira ki in gaya miki abin da ban tabbatar ba? Idan ne haka ai ƙawancen mu bai zama na gaskiya ba kenan.
Na sani, na san ba za ki bari wani abu ya cutar da ni ba.
Na faɗa miki gaskiya ne saboda ina ƙaunar ki. Kuma sai da na tabbatar an ba shi auren Hajiya Nafisa sannan nake gaya miki haka.
Yau ne ranar da muka yi alkawari da Umar Hashim zai turo iyayensa gidanmu. Akan haka ne mahaifina ya baro London ya dawo Najeriya saboda ya haɗu da Umar Hashim. Saboda ya karɓi iyayensa da daraja.
Ai ku sai dai ki yi haƙuri, domin iyayen Umar Hashim wasu ne yanzu ba wa'incan ba. Su kuma sun ba shi sabuwar mata. Don haka ki bar wa Allah kawai, ki yi haƙuri. Ni zan koma in ci gaba da yin aikina har a gane me nake ciki.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan tasi, ka san me yasa na kira ka nan?
A'a.
Duk wannan murnan da kaga suna ta yi, Umar Hashim ɗan Matawalle zai dawo ma'aikata, kada ka ɗauke shi ka sa a kanka. They are just doing it saboda kawai sun san cewa idan ya dawo ma'aikata su ma za su sata iya kuɗin da suke so su sata. To abin da ya sa na kira ka nan kenan, saboda na gaya maka. Taɓin da kaga na yi ma na dole ne, kada a ce ni ma ban bi su ba, a je ana ta yayatawa cewa mun ƙulla wani abun daban.
To wai baka ga sanda yake ta wannan shirman nasa ba, ko kallon sa ba na yi. Ai ni din yanda na gani na ga wannan baɗa yajin yana ta wani abu, murna yake ta yi domin wai ta faɗi ga sassa. Ka gane Umar Hashim ya zama ɗan mai kamfani, su ɗebi abin da suke so. Burin sa kenan, shi sa ya zo yana ta wannan. To ba sai su yi mu gani ba. Ai ni ko tafiki ne in yi a wurin wallahi. Ha?
To ai ni ma tafin da ka ga na yi, kada wai mutane su ce an kawo abun farin ciki ne ban yi tafi ba, a je a ce mun ƙulla wani abun daban.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kira shi mana, Karima.
Mami, ina ma kira sa, ban san me zan ce masa ba. Shi ya kamata.
Dakata, Karima. Dakata. Kowane irin ɗan adam akwai irin kalar tunaninsa.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadata.
To alhamdulillah, tunda Allah ya nuna ikonsa. Mu da yanzu ba abin da ya rage mana, mu ci gaba da bin bayan Umar Hashim kamar yadda muka saba. Dama ba faɗa muke da shi ba.
To mu da muka zo neman abinci, me ya haɗa mu da rigima?
Ai dama kowa ya kwana lafiya shi da su. Don haka mu san da muka zo ma'aikatan nan neman abinci muka zo. Don haka su da suke faɗa da shi su suka sani.
Ai kowa tuba don wuya ba lada. Ai insha Allahu ma wa'anda suka bar ma'aikatan nan, in Allah ya yarda sai mun yi sanadiyar dawowarsu ma'aikatan nan mai albarka.
Dama sun yi fushi ne saboda abubuwan da ake wa Umar Hashim, kansu ba zai ɗauka ba.
Ai na gaya miki kowa tuba don wuya ba lada.
Amin.
Maimuna, ina so ki sani, kin fara tsallake iyakarki. Kin fara kaiwa layin da ba zan ɗaga miki kafa ba, ba zan saurara miki ba.
Wa ya faɗa maka yanzu ina tsoron duk wani hukunci da za ka mun? A da ne nake tsoron ka da ban san ko kai waye ba, ba yanzu ba. Wa ya sani ma ko ba ita kaɗai ka taɓa lalata wa rayuwar ba.
Wannan zancen ba haka yake ba. Allah ya sani kuskure ne, kuma ita ce kaɗai na taɓa cutarwa. Sannan ina so in faɗa miki, wannan haukan da kike ba zai iya canza komai ba.
Ai ko idan ka sake ka auro Nana a gidan nan, kai da kwanciyar hankali a gidan nan har abada wallahi.
Ke ce hankalinki ba zai kwanta ba. Ke ce hankalinki ba zai kwanta ba. Amma ni muddin na auri Nana na kawo ta gidan nan, wallahi hankalina ya gama kwanciya.
Haka ka ce?
Na faɗa.
Hajiya Sara, tun da kika shigo gidan nan nake gudanar da aikinki kamar yadda kika tsara.
Ta tabbata Umar Hashim ya zama ɗan gidan Matawalle kenan.
Tabbas ɗan gidan Matawalle ne. Don har ya dawo gidan gaba ɗaya da zama. Kuma ina mai tabbatar miki an ba shi auren Hajiya Nafisa.
Kai!
Tabbas!
Wallahi ba zai yi ba. Fadila, lokaci ya da zan bar gidan nan. Ina so na bar gidan nan, Fadila.
Za ki fita. Za ki fita, Hajiya Sara. Na yi miki alkawari.
Wayo Allah.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa Mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana.
Sannu.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Baba. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musibar da take tare da kai, ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Tabbas ban san gaibu ba, ban kuma san me zai faru yau ba, ko da ko an jima. Ban san gaibu ba, amma na ji a jikina cewa wannan ranar sai ta zo.
Bawan Allah nan babu irin jajircewan da bai yi ba a kanmu. Babu irin kyara da cin mutunci da ƙazafi da tozarcin da bai fuskanta a cikin wannan ma'aikatan ba.
Gaskiya ne.
Amma da yake shi an ce mahaƙurci mawadaci, duk abin da ka yi haƙuri wata rana za ka ji daɗinsa. Yanzu gashi komai yana so ya zama labari. Allah ya yi Allahncinsa ya kuma tabbatar da cewa shi Allah ne. Kin ga Umar Hashim shi ne mamallaki ko in ce magajin wannan babbar ma'aikatan da ake ta cece ku ce a kansa.
Gaskiya ko Allah Allah ne. Duk abin da Allah ya tsara akan bawansa wani bai isa ya hana ba. Saudat, kin ma san me? Ni yanzu farin ciki na ɗaya in ma gan shi tukunna.
Sakatariya ai zai zo. Kuma kowa zai ƙara gani mai idansa.
Kuma gaskiya ke kan kin san ma'aikata sai ta ɗauki farin cikin da ba a taɓa yi ba. Allah mun gode maka.
Allah shine abun godiya.
Bai kamata a rusa musu wannan alkawarin da aka ɗauka musu ba. Ya kamata a je ko da haƙuri ne a ba su kafin nan da wani lokacin.
Ni ma abin da na ga ya dace kenan. Kuma sannan na rasa ta yadda zan tunkare shi da wannan maganar. Ban san yadda zan fuskanci shi da wannan maganar ba.
Ba komai. Bari in je in same shi.
A'a. Kar ki je ko ina.
Lasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so.
Nana, ni dai a kullum addu'a zan miki. Idan auren Umar Hashim alheri ne a gare ki, to Allah ya tabbatar miki. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya Allah ya musanya miki da wanda ya fi shi.
Amin.
A'a, Nana, ba kiranki ake yi ba?
Abdulmalik ne yake kira, ɗazu ya ce zai zo, ni kuma ba na son fita.
Nana, ki ɗaga wayan nan, ki amsa masa sannan ki je ki same shi. Nana, ba da ke nake yi ba. Ikon Allah, wai ‘ya'ya abin da suka sa a ransu shine ba sa neman zaɓin Allah. Kai, Allah ka shirya mana.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba.
Kar ki je ki same shi. Ba na so yi tunanin na kawo ƙarar shi a wurinki. Ko kin san shi da wuyar sha'ani.
Zaki, na san shi kamar yiwuwar cikina tun kafin in haife ka.
In ba shi zai.
Amma ka bari in same shi.
A'a mami, ki bari. Za ki same shi. Amma ba yanzu ba.
Kar ka damu. Ba na so in katse masa hanzarinsa ne. Domin ban san menene tunaninsa ba. Ya kamata ka bar ni na je, wataƙila har zuwa na zai sa a samu mafita.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Hajiya Sara, ni zan tafi. Ki jira dawowata, kuma dawowata akwai alkhairi a ciki.
Bana jin ki Fadila. Ni da abin da nake so da ke, duk yanda za ki yi ki fitar da ni daga cikin gidan nan. Sauran magana kuma? Kin san sauran.
Me yasa ka zo inda ba a buƙatar zuwanka?
Nana, na rasa kaina, na rasa hanyar da zan bi in ga haske a rayuwata. A tsaye nake ko a zaune, kullum kuka nake a cikin zuciyata. Damuwa kullum ƙaruwa take a zuciyata, Nana.
Abdulmalik, me yasa ka dage sai ka yi abin da ba zai amfane ka a rayuwa ba? Me yasa ka dage sai ka yi rayuwa da wacce ba za ta tsinana maka komai ba sai baƙin ciki da takaici?
Nana, a duk yadda kika kasance, ina tare da ke. Ni dai fata na shine a ce in waiga in ganki. Wannan shine zai ba wa zuciyata sa'ida.
Sa'ida. To ai ni wannan sa'idan nake baƙin cikin ka samu.
Saboda ni ka raba ni da tawa har abada. Kar fa ka manta, fyaɗe ka min, kuma na samu ciki na gaya maka kada ke ni ka kore ni. Har Allah ya kawo abin da ya sa cikin ya zube. Sai yanzu ka zo ka ce kana son Sa'ida? Bayan wannan babban laifin da ka aikata wa Allah? Ha. Wannan kai ma ka san yaudara kanka kake da kuma ɓata lokacinka.
Nana, matuƙar zaki yafiya a gare ni, tabbas zan samu sa'ida. Matuƙar zaki aure ni, to tabbas na san a rayuwata zan samu nutsuwa.
Na baka daga yau zuwa jibi, ka saki matarka, ni kuma zan aure ka.
Wannan shine sharaɗin naki?
Ƙwarai kwa, don shine kaɗai abin da za a yi min in ga zuciyata ta yi sanyi. Kuma ni ba zan iya zama da wata a tare da kai a gidanka ba.
Sai an jima.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wannan mahaifin naka, kai ma ka san halin shi. Idan har ya faɗi magana, kamar rubutu ne akan dutse. Ya ƙi amincewa a je a same su. Saboda haka abin da nake so da kai zaki, ka yi haƙuri, Allah isa hakan ne mafi alkhairi a tattare da mu.
Mu ci gaba da yin addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya Sara, lafiya na ganki cikin wannan hali? Kuma gashi ɗazu ba haka muke ba ko?
Haka ne. Kiran da wada ta aika aka min. Wata ƙawata ce ta zo wurina ziyara. Take ban labarin cewa akwai wata cuta da ake so a yi wa mijina mai girma Matawalle. Babban abin da ya dame ni cewa gashi ina wurin nan ba na nan barantana in tona asiri. Shi ne kuwa na rasa ma me yake min daɗi a rayuwata, duk abin duniya ya dame ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ta addu'a, insha Allah Allah ba zai bari a miki wannan abun ba insha Allah. Ki ta addu'a.
Mahaukacin banza, mahaukacin wofi. To ni ina ruwana in ka saki iyalanka sai kai biyu babu.
Ba zai yi biyu babu ba. Matukan kika sa ya saki matan shi, wallahi sai kin aure shi a matsayina na mahaifiyarki. Sha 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 kawai. Sha sha wanda bata san menene yake damunta ba. Ya sake ta. Kullum ana gaya muku magana ba kwa ji.
Kawai ma ki da baki zan faɗa mata.
Ta baka sharaɗin ka sake ni ne? To ka sake ni Abdulmalik, ina jiran ka.
Yanzu kun ga shikenan kaya ya tsinke a gindin kaba. Tuwo na maina shikenan ma'aikata ta zama tamu.
Wannan gaskiya ne, sai mu tsayar da hankalin mu wuri guda domin gina abin da ya dace mai nagarta a cikin wannan ma'aikatar.
Gaskiya ne wannan.
Ba maganar ramuwar gayya kenan.
Ai maganar ramuwar gayya shi kenan ta zo ƙarshe, ta ƙare.
Allah ya sa mu dace.
Soja ma'aiki.
Ka sake ni Abdulmalik kamar yadda ta umarce ka.
Maimuna, ni Abdulmalik na Hello Nana.
Kar ka saki matarka Abdulmalik.
Me yasa?
To wallahi idan har ka sake ka saki matar nan har abada ba zan taɓa auren ka ba.
Munafukan banza, munafukan wofi kawai.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira don karɓar magani, inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, In Allah ya yarda, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer? Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes? Ku zo, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda, za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Ta hana ka sake ni ne?
Sanin asalina ba shine damuwata ba.
A rasa wanda za a aura mun? Sai Umar Hashim? Umar Hashim fa. Umar Hashim. Yaro na? Umar Hashim fa. Yaro na?
Gaskiya dai abin da ciwo. Kamar ke Hajiya Nafisa, a ce kin auri Umar Hashim? Yanzu fa idan kika aure shi, ke za ki kai mai ruwan wanka. Sannan ki dafa mai abinci. Sannan idan ya cire takalmi ke za ki goge ki kawo mai.
Dakata, dakata, dakata. Dakata. Dakata, ya isa. Ya isa, ya isa. Ya isa. Kai! Ya isa! Ya isa!
Na san kun gamsu da bayanan da ne muku akan saƙon Hajiya Sara.
Kinga da mu da ita Hajiya Sara da duk wanda ma zai shigo nan tafiyar, ƙwaryar sama ce fa take dukan ta ƙasa. Dukkaninmu da kike gani ba mu da wani buri face mu ga bayan Matawalle. Ba mu da wani farin ciki face mu ga mun yi raga-raga da duk wani tattalin arzikin Matawalle. Ba mu da wani buri face mu ga asirin Matawalle ya tonu, ya zamanto cewa farshen susa sai Matawalle ya rasa a garin nan. Wani abu ya yi. Ha ba malam.
Fadila, Sara tana da gudunmawa mai ƙarfi da za ta bamu a kan wannan buƙatar tamu, burin mai cika. Musamman ma kin ga yanda yanzu gidan ya ƙara ƙarfi. Kuma babban abin ma farin cikin da shi kansa Matawalle ya gano Umar Hashim ɗansa ne.
Haka ne, ku fa hukuma ce, ku kuke kwancewa, ku.
Ku kuke rufewa. Duk wata hanya da za ku fidda ita, kun sani. Hakan yasa ta ce in same ku.
Haka ne.
Dawa garin dannan. Wai an ce da boboniya za ta haifi sarki. Allah shi kai damo ga harawa. Ko bai ci ba, ya hau kan shegiya ya bida bida a kanta.
Babu komai.
Idan ita ta yi hauka sai kai ka bi nata. Ita ta aura maka matan da za ta sa ka sake ta?
Umma, ki haƙuri. Wallahi ina matuƙar ƙaunar Nana. Wannan dalilin ne ma yasa nake jin zan iya aikata komai da ta umarce ni in aikata.
Ai wannan ba so ba ne, hauka ne. Kana tunanin wanda ka cutar kamar Nana gobe za ta iya yarda da kai?
To ai wannan dalilin ne yasa nake ƙoƙarin aikata ko menene ta umarce ni don aikata domin in samu ta yarda da ni, Umma.
Wallahi kana ɓata ma kanka lokaci ne a banza a wofi kawai. Ya kamata ka yi tunani.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon Turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya Turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ya dai? In ji dai lafiya, na ga yanayinka ya sauya a lokaci guda.
Mai girma Matawalle ne ya raba soyayyar Karima da Umar.
Ban
Fahimci abin da kake son faɗa ba.
Karima ce ta kira ni tana kuka. Tana mai ce min mai girma Matawalle ya raba soyayyarta da Umar saboda ba zai aure ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Amma wannan lamari bai daɗi ba.
Wai abin tambayan ma anan shine, idan Umar bai auri Karima ba, wace yarinya zai aura kenan?
Shine abin dubawa. Ka dubi irin soyayya da shakuwa da ke a tsakaninsu. Idan ba su auri junansu ba, wani irin hali za su kasance? Shine abin tausayawa.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza.
Karima, na san irin raɗaɗi da zafin da kike ji a cikin zuciyarki. Kuma dole ne wani ɓacin ran da baƙin cikin dole sai an zub da hawaye kafin ake samun sauƙi. Amma ina so ki sani, rayuwa tana tattare da ƙalubale iri-iri. Kuma dole ne bawa sai ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Duk abin da kika ga baki same shi ba, to shi Allah ya sani wannan abin ƙila ba alkhairi bane a gare ki. Kuma ƙila ba rabanki bane. Karima, ina so ki tsagaita wannan kukan, ki yi haƙuri. Saboda kai ya zama silar wata ciwo da zai same ki cikin zuciya. Ki daina wannan kukan. Kuma alƙawarin da muka yi miki na ƙwata miki 'yancinki, magana tana nan ba fashi. Ki kwantar da hankalinki, ki mai da lamarinki ga Allah.
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ya isa Karima, ki yi haƙuri.
Ina tsoron fushin Ubangiji a kaina akan Karima. Ina tsoron irin hukuncin da Allah zai mun akan ta in dai ta bani da shi. Saboda babu dare babu rana, burinta ita shine in aure ta. Ta sha wahala a kaina. Ta yaya Allah zai banni idan har ban aure ta ba? Na shiga tsaka mai wuya. A kowane ɓangare ji nake ana kirana. Ta ɓangaren ta ji nake tana ce min in yi mata adalci kada in guje ta. A ɓangaren ku biyayya ce take bi na, tana cewa kar na saba muku domin ba zan ga daidai a rayuwata ba. Ina matuƙar jin tsoron Allah, sannan ina gudun saba wa iyayena. Ina kallon rayuwar Karima da kuma irin soyayya da take mun. Shin yaya zan kasance idan har ban auri Karima ba? Ya za in yi rayuwa a cikin salama?
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Dr. Gambo Karmami bayan kewaye ƙasashen Larabawa da domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sniper Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio Ka tsaya ka saita muryar nan ta yi daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko shi ne idan ya hana ka ba mai baka, dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa, mutum ya fitsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila, ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila, duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'an nan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Izar suna faruwa a Kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.